Muna yin ma al'auran mace ma kwaskwarima, kamar idan ba ta jin daɗin ganin yadda al'auranta yake, akwai yadda muke muna cicciko shi, ko kuma akwai wani gefen da take ganin ba ta jin daɗin shi, ko ba ta tana jin kunya wajen saduwa, akwai yadda muke muna gyarawa. Sunana Dr. Anisa Umar Ambursa, ni likitan mata ce. Na ƙware a fannin harkan gyaran mata, kamar irin wanda ake yi al'adance, irin ana shan kayan mata don ya ƙara wa mata ni'ima. Amma ni ina yi a likitance, inda muke muna yin wasu abubuwa kamar irin su allurori za su ƙara ma mace ni'ima. Akwai procedures inda muke wanda zai sa mata su matse, wanda dai zai ƙara wa mace ni'ima wajen saduwa da mazajensu. Wayansu su kuma za ki ga kamar an yi musu kaciya, wasu daga cikinsu an yi musu kamar fyaɗe, so yana affecting ɗinsu har a kansu, da zai sa ba sa jin daɗin mu'amala aure tare da mazajensu. Su ma irin waɗannan matan akwai yadda muke yi muna musu therapy inda they feel comfortable wajen saduwa da mazajensu. Sannan kuma akwai matan da ke zuwa da harkar kamar yoyon fitsari, har dai kamar in sun yi tari ko suna dariya sai ki ga fitsari ya ɗan zubo musu. To wannan kuma yawancinsu yana faruwa saboda irin haihuwa da yawa, ko kuma wasu ma dai sun dai gado shi ne suke samu. So irin waɗannan matsalolin ma muna iya taimakawa matanmu. Sannan kuma akwai masu zuwa da problem ɗin tsiro, suna jin kamar tsiro a gabansu. To shi ma akwai da muke muna yin na aiki, muna yin wanda ba na aiki ba. Idan dai har tsiron ba da yawa ba ne, muna iya gyara shi ba tare da an yi aiki ba. Shi wannan aikin da muke yi wanda ba sai an yanka mace ba, bai ɗaukan lokaci. Yawanci kamar minti 20 zuwa 30 an gama. Sannan kuma mace tana iya zuwa ta ci gaba da mu'amalarta na aure da an gama ba tare da wani matsala ba, don ba sai ta warke ba. Amma shi kuma wancan da muke yi wanda sai an yanka mutum, gaskiya yana ɗan ɗaukan lokaci kafin mace ta ci gaba da mu'amalarta na aure.